Yadda siyasar jihar Kano ta sake ɗaukar zafi da kuma ɗumama sakamakon wata firar da Freedom Radio ta kai wato da Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma babban amini kuma aboki ga injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da dai wato Ganduje sun yi tenuwa kusan biyu, wadda za a iya cewa tenuwa ce wadda wato daga ita kuma aka fara samun rarrabuwar kai a tsakanin waɗannan manyan 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 'yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mu mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Siyasar Kano dai da ake yi wa lakabi da sai Kano ta dai tabbata a yau. Yanzu haka dai fira da aka yi da Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, inda yake sukar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dangane da cewa ƙarya yake yi a wato tenuwa da suka yi cewa bai bashi mataimaki ba. Sai dai kuma yana cewa a zaɓen ma da aka yi wato shi Kwankwaso, ma'ana Ganduje ne ya ci zaɓe, a cewar fa Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma Gandujen ya ce yawan haɗuwa da Kwankwaso ke yi da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bai masa amfani ba a Abuja. To a cewa dai tun lokacin da aka daina jin ɗuri Abdullahi Umar Ganduje wato kafin bashi wannan mukami na shugabancin APC. Yanzu haka dai samun shugabancin APC ya sa wato Ganduje ya dawo siyasa gadan-gadan. Har dai ana ganin a wancan lokaci tamkar Kwankwaso ya yi wa Ganduje ritaya a siyasa. Sai dai gashi yanzu haka firar da wato Gandujen ya da gidan rediyon Freedom ta tabbatar da cewa akwai kalamai wanda ba su da daɗin ji da Ganduje wato yake yi wa Kwankwaso. Wasu kuma na ganin cewa akwai buƙatar shi Abdullahi Umar Ganduje ya dinga samun masu bashi shawara a kafafen yaɗa labarai, ba kowane kalamai ya kamata a ce yana ji ba. A ƙarshe dai Ganduje wato ya tabbatar da cewa yana buƙatar su sulhu da Ganduje da Kwankwaso, ma'ana kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Wannan dai za a iya cewa su ne kalaman ƙarshe da Ganduje wanda mutane suka nemi wato yaba masa. Sai dai kuma suka da yake yi wa wato Kwankwason a matsayin sana wato ɗan siyasa, ko kuma a ce suna manyan 'yan siyasa a Najeriya a kuma Kano. Yana ɗaya daga cikin rarrabuwar kawunan da suka kawo ake rashin jituwa tsakanin 'yan Gandujiya da kuma jam'iyyar wato ta NNPP ɓangaren Kwankwasiya, sakamakon yawan adawa da juna da kuma furta wato kalamai marasa daɗi a tsakanin junansu. Ko dai a kwanakin baya Ganduje, a lokacin da Kwankwaso ke gana da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a Abuja, ya yi wasu kalaman da suka tayar da hazo a shafukan sada zumunta, inda ya ce da zai haɗu da Kwankwaso zai iya galla marmari. Waɗannan kalamai dai shafukan sada zumunta da gidajen jaridu suka fara wato yaɗa su, ba don komai ba sai dan yadda ake ganin tamkar Ganduje da Kwankwaso za a iya cewa akwai mutuntakar da ya kamata a ce suna koya wa 'yan baya, ma'ana 'yan siyasa masu tasowa yanzu su koya. Kwankwason dai bai cika soki burutsun irin maganganun da Ganduje ke yi ba, sai dai kuma wato da dama daga ciki za a iya cewa Kwankwaso wato ko kuma Ganduje yana wato jin haushin faɗuwa zaɓe ne a wannan jiha ta Kano kamar yadda Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓe. A cewar masu sharhi kan al'amuran yau da kullum masu kula da ɓangaren siyasa, suna ganin hakan ne ya ƙara janyo zazzafar adawa tsakanin Ganduje ma'ana da Kwankwaso. Yanzu haka dai Ganduje ya ce ƙofa a buɗe take idan Kwankwaso ya shirya shiga jam'iyyar APC, ba sai ya tafi wani state ba, kamun kafa zai iya zuwa ya shiga jam'iyyar APC. Shi ma dai wannan wani kalamai ne marar daɗi wanda za a iya cewa gatse ne ko kuma yake yi wa Kwankwason. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da waɗannan 'yan siyasa guda biyu da kuma yadda wato suke maidawa junansu zafafan martani marasa daɗin ji, wanda kuma ana ganin ba haka ya dace a ji a daga bakin waɗannan 'yan siyasa ba na jihar Kano. Suna ɗaya daga cikin 'yan siyasa suka tara wato dubannan mabiya a jihar Kano da kuma yadda ake koyi da su a siyasa. Sai dai kuma a ɓangaren mu'amalar Ganduje da kuma Kwankwaso za a iya cewa shine ake samun akasi wanda suna furta kalamai marasa daɗin ji. Yanzu haka dai Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, kuma dukkan zaman da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke yi da Kwankwaso, har yanzu Kwankwaso bai furta cewa ya koma APC ba. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.